Turƙashi! Ƙwamushe Hassan Makeup da aka yi na shirin janyo yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa, ko kuma mu ce ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa ana can ana ta rikici a masana'antar TikTok, inda 'yan Nijar suka shigo wannan fada da ke faruwa tsakanin Hassan Makeup da Teemah Makamashi, inda ake zargin cewa Teemah Makamashi ita ta saka aka kwamushe Hassan Makeup saboda ya zage ta. Lalle wannan abu dai, wannan yaƙi dai bamu ji daɗin sa ba, domin kuwa ana ta yin yaƙin yanzu haka an fara yin sa a social media, inda 'yan Nijar ɗin suka haɗa faifan live bidiyo suka bi ba'asi kan me yasa za a kama Hassan Makeup, sannan kuma a kai shi ofishin 'yan sanda har a mamare shi, a dake shi, sannan kuma a mai bidiyo a posta, kuma kowa ya san cewa ba ɗan Najeriya bane, baƙo ne zuwa yi. Inda ɗaya mai kare haƙƙin ɗan adam ɗin ɗan ƙasar Nijar inda ya kafe ita Teemah Makamashin a live bidiyo yake mata tambayoyi. To daga nan ne fa suka fara samun matsala da kuma rashin fahimtar juna, inda abun dai babu daɗin ji. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Maka bidiyo shi ya goge mun ko? Kutumar ubanka, janna zan kwaɗa mamari a jannaka, a jannaka kwanci uwarka. Shi kana ma rashin kunya, kana ma iskanci, shi ya goge mun, na ba dan uwanka kawo zan ya sa delete ne goge, har na zo bisa ubanka ya ce zan kwaɗa mamari sai gidan iska da very stupid, wanda zaki bata mana, kuna bata mana.
Yi haƙuri da Allah, yi haƙuri.
A'a, na ji yana addressing ɗina ne, yana addressing ɗina ni ba ni na ɗauke shi ba.
Don't worry. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry.
Kana ji?
Shi yanzu abin da mu muke son mu sani.
Yan sanda ne suka kama shi, kuma ni ba ni da right da zan ɗauki doka a hannuna. Hukunci doka ta bata bani wannan daman ba.
Madalla. Yanzu su 'yan sanda. 'Yan sanda, Musa,
Dan me ɗan sanda suka ɗauke shi?
Bere, ina da wata magana da nake son na yi.
Ba ɗan sanda bane ya ɗauke shi, Musa. Ba ɗan sanda bane wannan gayan. Ku bi abu da dama, ku bi abu yanda za ku gane me yake faruwa.
A police station aka yi ko ba Aka yi ba?
Ba ɗan sanda bane.
Da Allah ai haƙuri, Tima.
Aka yi me?
Okay. Okay, na gane, na gane.
A a police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Aka yi me? Police station aka kama shi aka kai shi.
Aka yi shi. A'a, aka mishi video.
Wai su wa suka kama shi?
Hello?
Musa, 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 s'il te plaît. Irkoy se bera na ai misala.
Habibullahi, laisse-moi juste parler de droit. Dan me aka kama shi?
Non, na an ai ba an ma ai ma fahamandi. Voilà, azuru. Attends, mu yanzu mu dama abinda muke so a kai gare shi ya zo. Écoute-moi très bien. Inda dan sandan ne ma ta yi sauƙi. Kenan ya nuna cewa a cikin gidanku da Allah Ashur ka sa micro. Ya nuna cewa a cikin Najeriya ɗan ƙasa, wani ɗan ƙasa yana iya shigowa har cikin police station ya ma wani mutum duka a cikin ofishin 'yan sandan Najeriya. Abunda Tima ta zo ta yi mana justification ce nan yanzu. Yanzu matsala ta ta zama wai tsakanin Tima da Hassan.
Ba nake Habibu, dan me yake maka mu bi doka sannu sannu. In mun bi doka, wanda duk ya zo wato
No, ni ba ka sani ba, yanzu su waɗannan samarin sun fahimci alfarmar yin hakan. Yanzu mu magana ta hita daga zama da Tima da Hassan Makeup. Yanzu mu muna son mu sani wacce doka ce duk duniya
Ils essayent Ils essayent d'atténuer la situation.
da dama.
Cette situation, elle n'est pas,
Non, ils ont essayé, mais les mecs, c'est un policier. Mais si ils vont tomber, mais là, ils ont tombé dans le piège, Moussa. Parce que elle veut camoufler les choses pour montrer que les choses, c'est pas un policier. C'est-à-dire, si un individu, un civil, peuvent rentrer dans une commissariat officiel du Nigeria, fédéral du Nigeria, pour taper et pour attaquer un individu d'un autre pays, c'est-à-dire que le pays n'est pas normal.
Ah, tout à fait. Tout à fait. Dan shine nake maka Habibu, a bi doka sannu sannu, wallahi za a kada su, ba su da hujja, ba su da ils n'ont aucun droit. Dan me aka kama shi?
Mais tu peux, kana iya kira Hassan.
Kamun ma.
Musa, Musa, écoute-moi. Musa, Hassan ne zai gaya mana wane ne suka kama shi, wannan mutum wane ne. Kire muna Hassan.
Suna da gaske. Ku taya ni addu'a Allah ya sa.
MD, wai ku girmama makonku kuma ka kisa wani abu ne. Wallahi a Najeriya ne mutanen mu nan arewa suke fifita shi a can fa, ko kallo ba su bai she su ba mutanen garin ba.
Su ai sun san darajar ƙasarsu, ya yi masu iskanci a can.
Kina
A ƙasan su ma haushin shi suke.
Abin da yake zuwa yake yi a nan ƙasar shine babban mu 'yan Nijar ne ko?
Eh.
Na rantse da sarki. Misali, tsaya ku ji, tsaya ku ji jama'a, kuna ji na? Misali, mutumin nan tunda Allah ya Tun baya gida.
Muna jin ka ke.
Lafiya lau yayi musu, ina wuni?
Bai taɓa hawa jirgi a rayuwarsa ba da yake zaune a Nijar, ba raini ba ko wani abu. Bai isa ya ce ya hau jirgi daga Yamai Ya tafi Maraɗi ba, tun da Allah ya shi bai taɓa ba sai da ya zo Najeriya.
Ba ƙarya ba ne.
To ai sun san darajar ƙasan su 'yan Nijar, ba su bar shi da wannan haukan ba.
Ai musti 'yan Nijar ai sun san darajar kansu ne, sun san darajar kansu.
Kuma su ba za su
irin 'yan daudu haka ne.
One by one, please. One by one, please. One by one. Ki musti ci gaba.
Kuma su matsalar da mu muke fama da ita, mu a junanmu idan muka samu matsala sai mu dinga amfani da waɗansu waɗanda bai kamata su shiga.
God bless you. God bless you. What did you like?
Amin.
Ka fahimta?
God bless you.
Hassan ba mu hana shi ya shigo Najeriya ya yi abin da ya ga dama bai tafiya sa, amma kuma bai kamata ba kuma a same time ka keta dokar ƙasa, kuma kana cin mutane, kana cin mutuncin mutane 'yan ƙasa, kuma ka fita daga cikin ƙasar ka yi cin mutunci, kuma ka ce za ka dawo cikin wannan ƙasar ka ƙara fita kuma ka ƙara yin cin mutunci. In ka ƙara dawowa kana nufin cewa ka fi ƙarfin doka, kuma wannan ƙasar banza ce a banza kamar yadda kake.
Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan faifan bidiyo da aka yi ta yi inda aka ji maganganun Teemah Makamashi da sauran 'yan Nijar. To daga nan ma fa 'yan Najeriya sun tofa, inda Babiyana da kuma wata 'yar TikTok ɗin suka tofa albarkacin bakin su kan wannan rikici. Lalle Babiyana ta bayyana cewa ta ji daɗin ciro Hassan Makeup da aka yi, wanda ba wannan dai ita ne ta saka aka ciro shi, Rashida Mai Sa'a. Inda Babiyana ta bayyana cewa ta ji daɗi, sannan kuma abin da aka yi wa Hassan Makeup rashin adalci ne. Kana daga nan kuma wata 'yar TikTok ɗin ita ma ta cicciki waɗanda suka kama Hassan Makeup, da ta ce Nijar da Najeriya akwai kyakkyawan alaƙa, saboda haka ne ya saka Hassan Makeup ya shigo taya murnar auren Rara da kuma Aisha Humaira. To amma sai dai kwatsam aka ji an kwamushe shi, wanda hakan bai yi daɗi ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Alhaji, ana durin ba a TikTok. Ana baza capacity, iya capacity. Ah, ban san daga muryata da yawa. Hassan Makeup, ina maka murnar fitowa. Wallahi ina maka murnar fitowa. Ba ka da bakin uwa ba za ka je gidan ɗan kanda ba. Ai bari ka ji Hassan Makeup, tun daga yanzu idan ka ya buɗe, ka san su waye iyayen gidanka, ka san su waye waɗanda za ka yi harka da su. Dalili shine da ba Anti Rashida bace uwar ɗakin ka, ambassador guda uwar ɗaki na, ai da wani abun ba haka ba. Ba fa haka aka so a ganka ba, ba haka aka so a ganni ba. Ta Allah ne ba ta mutum ba. Shi yasa nake cewa ina cikiyar miji ɗan Gwoza. Ina cikiyar miji ɗan Gwoza amma mai capacity. Eh, ina cikiyar miji ɗan Gwoza mai capacity, amma fa yauwa ba waje na zai zo ba, wajen uwata Anti Rashida wajen ta zai je. Ya je su yi magana aure da komai da komai, saboda ita ce amara ƙirjin biki, ita ce uwar biki. Ya je wajen Ambassador Rashida Mai Sa'a, mijinta kuma shine uban amarya. Yauwa a fara daga nan kafin a duka da kan iyayena na usuli. Godiya nake. Peace out, capacity duniya ne.
To jama'a, tun da rigimar nan ta zama ta cikin gida ce, abin da a cikin gida ne ga baki ɗaya, duka duka 'yan mazahaba ne. Rara, kana gama cin amarci yau ko gobe, sai ka doka mawa Tima waya a saki Hassan Makeup, ta yi haƙuri ta sake shi, tunda da ya ce ya ai abin ma na gida ne, bai ma kamata a ma kai shi ma abin nan ba police station. Yanzu tunda dai abin ya riga ya zama haka, Rara, ka ajiye batun amarci, ka zo ka ba wa Teemah Makamashi haƙuri ta sakan mana ɗan uwa ɗan maza ba ya dawo ya ci gaba da faifayawa a social media. Magana da dama na zo in yi kenan. Ni sai da ma na tsaya na kalla live ɗin nan, wallahi abin da sai na ji min wani iri, abun ba daɗi, tunda duka ana tare, ana tare, a dinga yafi, a dinga yafiya. Wata rana sai labari, yau mu ne gobe ba mu ba ne. A yi haƙuri, a dinga kai zuciya nisa. Hassan Makeup, kai ma ka dinga kiyaye wasu abubuwan, a dinga rage komai, a zama mun zama farga, mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ɗaya. Wallahi kuna ganin wannan abin anan zai ƙare.
Eh, ayya, ayya mana daga zuwan Hassan Makeup biki Najeriya aka yi ram da shi kolawa. To, Hassan Makeup me ya miki? One, Zagin kasuwa Hassan Makeup yayi. Yayi tagging ɗinki, ya kira sunanki, bai kira ba. So baki da inda zaki ce kin kama shi. Ha ba, ai ko mutuwa yana kunyan uwa. A ce mutum ya taso takanas ta Kano tun daga Nijar ya zo don taya ciyaman ɗinku na mawaka Rarara da Aisha Humaira murnan biki. Ke ko zuwa baki ba san san hassada. Ke haka rayuwarki yake? Haka kawai ki je ki kama shi ki kulle shi? Kina da evidence ne da ya fito ya ce da ke yake, ya kira sunanki? Kash, da ma a ce ni ne, saboda baki da proof. Baki da proof da zaki ki kama ni. As far as I'm concerned, ban kira sunanki ba. Na fito ne na yi zage-zage na 'yan kasuwa, na yi zagin kasuwa, ban yi tagging na kowa ba, ban sa hoton wata ba. Akan me zaki je ki kama shi? Inda ni ne, wallahi tallahi sai na ci ki tara, saboda kin bata min suna. Amma Hassan, ka kada haƙuri fa. Na san cewa kawai dan ka zo Najeriya, baka zo Najeriya ba da bara a ganka a kama ka ba. Amma dai muna godiya, Nijar da Najeriya masoya ne mu na kusanta. So ya zo taya murna. Ke dan bakin ciki, ke baki je gurin biki ba, ke kin je kin nade shi. Ke ko kara babu? Ya ma kira sunanki da yake zage-zage haka kurin? Simi si walawo. Amma ba wani abu fa, Hassan fa, dan kai ne fa. Wallahi ba su isa su yi ma wani haka ba. Kawai dan kai ne, kai ma kawai ka gane ko? Ka ci gaba kawai da gashinka. Duk wanda ya naɗe ka, ka sa shi a station, ka ce kai baka kira suna ba, zagin kasuwa kai. Ka ci gaba da gashi, mu ko za mu dinga binka da liking da sharing. A to dan ya fito ya yi zage-zage, ya kira suna ne kawai daga zuwa biki, dan hassada da bakin ciki? Kai ko gurin bikin baki je ba, kawai kin tura kin je an kama mutum. Ko ta kare mata ne? Ni ban gane ba ne ba fa. Ke ko dan ankon nan da ake aje ai biki a Kannywood dai mun kalla da sabuwar actress da tsohuwar actress da yar background da yan one scene a film, duk mun gansu sun je bikin nan. Ke kawai mutum ya tashi daga Niger ya zo, kawai sai ki naɗe shi. Ai sai ki bi shi ne har Niger ɗin, ki je sai ki sa shi a kotu, ki ce yana zagin ki. Kai kuma Hassan baka burge ni ba fa. Da a lokacin da ta kulle ka, ka fita ko ɗauko bidiyon zaka ce ina ka saka sunanta, ina kai tagging ɗinta. Wallahi ka kai ta kotu, wallahi ta biya ka ko irin miliyan 100 nan ka kure mata, saboda ta bata maka suna, baka sa sunanta ba, baka yi tagging ɗinta ba. Yan comment section ne suka dinga ce ita ita, sai da su ta naɗe yan comment section. Eh, su yan comment section su ba ruwansu, su yan comment section sai ya kai ka ga halaka ya su. Dan yanzu sai ka fito kana zage zage, kai kaza kaza, baka ambata suna ba fa, yan comment section ras za su dankara maka suna a comment section kawai dan kirkiro masifa. Yanzu da aka naɗe shi, ribar me kika samu? To gashi an naɗe shi an fitar da shi, ke ko kunya baki ji ba? Ke baki je bikin Rarara ba, mutum ya zo tun daga Nijar ya zo attending biki ya taya mutane murna, wai kin zo kin kama, wai kin sa an kama shi an kulle shi. Ah yi war muna yin kasan ci gaba da gashi, suya sai ran sallah war.